Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Ɗaurin Zato.
Kashi na 15.
Yarinya da aka rena a gabanku shine har kun fara maganarta in banda abin alkunya? Ran nan Alhaji ya dawo, muna ɗaki tare da shi, ina kwance a jikin shi don ya riga ya sabar mini da irin wannan abubuwan. Ya kalle ni ya ce mini, "Ni fa Zuwaira ina son fita daga girkin gidan nan, ba na son shi. In na fita za ki iya ɗaukar ɗawainiyar mu ko?" Na ce mishi, ina soma yin girki na soma shirya wasu Baba gara, kullum cefanen Alhaji mai kyau ne. Ga shi dama na riga na saba da aiki na kuma iya girki. Ko da yake Baba Rabi tana cewa wai baiwar girkin ne da ni. Don komai na yi mai daɗi ne, kullum zan gama girki na da wuri. In na gama in kai ma kowa nashi. Na su Alhaji a ɗauka a kai sashin yaya babba don a can suke haɗuwa su ci. Ni ma in je mu ci da matan. Bayan na kai wa su baba nasu, muna gama cin abinci zan dawo in zo in juya ruwan wanka na in yi kwalliya saboda Alhaji ya hana ni zama hira a cikinsu. In ji shi wai duk sun haife ni bai yarda in rinƙa yin hira da su ba. Tun da dai sun ce mu ci abinci tare, to muna gamawa in kwashe kwanuka in tashi. Haka nan kullum na gama girki in yi wanka don bai son warin hayaƙi. Waɗannan abubuwa biyu sai suka ƙara tsananta baƙin jini na a wurinsu. Wai ba gani nake tamkar na fi su, bayan ni ɗin ba komai ba ce. In ban da ɗaure mini gindi da baba ya yi, ya fifita ni a kan kowa, ya sa nake raina mutane, kuma wai ni na cika son miji, fitina ce da ni, ba na barin shi ya huta, kullum ina maƙale da shi. Don fitina ma, wai kullum sai na yi wanka da daddare. Kan waɗannan maganganun nasu ne na rinƙa ƙin yin wankan dare. Nan abin ya rinƙa haɗa ni rikici da Alhaji. Har ran nan ya kai ni ƙara. Na je wurin Baba hira kamar yadda na saba yi kullum don ban taɓa fasa zuwa mishi hira ba. Kullum za ni mu yi hiranmu ni da shi da Baba Rabi. Shi ma Alhaji yana yin tashi hirar wurin yayyen shi, sai dai bai daɗewa in ya dawo ya daɗe yana jira na ban dawo ba. In na shigo ya yi ta mita yana faɗin zai ɗauki matakin hana ni bacci a duk ranar da na je na daɗe wurin hirar. Tunda ban san ya kamata ba. Ina zaune muna hira da Baba, ita kuwa Baba Rabi tana buɗe kwanon roman kaji da na kawo musu, ta lashe hannu ta mintsike su tare. Tana cewa, "To alhamdulillah, Allah ka yi wa Bello albarka, ka yalwata mishi arzikin shi, ka ba shi ikon ciyar da jama'a." Baba ya yi murmushi ya ce, "Ita kuma mai girkawa fa?" Baba Rabi ta ce, "In Bello ya yi albarka ai ta yi." Ya yi maza ya ce, "A'a ban yarda ba, rinƙa yi mata tata addu'ar daban." Ta yi dariya ta ce, "To Allah ya wadata ta da haƙuri, ta zame mishi uwar iyali." Ya ce, "To amin." Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, "Mijinki ya kawo mini maganarki, ko da yake bai gaya mini laifin da kika yi mishi ba. Ni ma kuma ban tambaye shi ba, amma ya ce mini ba kya jin maganar shi. Kin fi jin tsoron matan gida akan gudun ɓacin ran shi, haka ne?" Na soma yin kuka. Baba Rabi ta ce, tana nema ne ta zama sakarya, tana neman ta biyowa. Kwanan nan baka ga bata wanka ba? Saboda suna cewa son miji ne yake sa ta wankan dare. Baba ya ce, "Asha, to ina ruwanki da su? Zuwaira, mijinki kuwa ai shi kika abin da yake so kuma shine abin yinki. Ki kuma guji ɓacin ran shi, tunda shi ma yana kiyaye kanshi. Ya koɗe a jikinki, kar kuma in sake jin ya ce mini ba kya jin maganar shi. Yanzun nan ma ki tashi ki je ki yi wanka, kar kuma ki dawo mini hirar sai gobe da safe. Don ni ma kwanciya. Wa zai yarda da macen da take dakon ƙazanta? Me mijinki ya rage miki da ba za ki yi mishi yadda yake so ba?" Na dawo ɗakina na yi yadda Baba ya ce min. Na gama shafa ina ƙoƙarin sanya sabbin kayana da na fito da su, sai ga Alhaji ya shigo cikin murmushi. Ya ce, "To sa kayan me kuma za ki yi yanzu da daddaren nan?" Ban kula shi ba, zan ci gaba da sanya rigata. Ya yi maza ya kulle ƙofa ya iso gare ni.
A wannan lokacin ne na samu kaina cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Kowane lokaci ina kwance ba ni da kuzari ga bacci. Komai ban iyawa har sallah. Kowane lokaci Alhaji a cikin mita yake yi, wai ke me ya same ki ne? Kullum tambayar shi kenan, in ce mishi ba na jin daɗi ne kawai. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, to ko dai kina yawan tunawa da baba ne, tunda dai ni ban ga alamar rashin lafiya a tare da ke ba. Kin ga yadda kika ƙara kyau kike wani. Na ce mishi ba na zaton tunawa da baba ne tunda dai ai ban taɓa mantawa da shi ba. Kullum ina yi mishi addu'a. Ya ce to bari nan da kwana 2 in bai daina yi miki ba zan san abin da zan yi a kai. Ni in ban da tsoron su baba ma ai da asibiti na kai ki. To sai su ce menene dalilin zuwa asibitin? Na ce haka ne. Sati 2 bayan wannan lokacin ya dawo gida ya zo ya same ni. Na yi kuka har idanuwana sun kumbura, ko abincin dare rannan ban fito na ɗora ba. Lafiya dai na same ki a haka? Ina kuka na ce mishi wani abu yake yi mini motsi a ciki. A ciki da sauri ya yi tambayar, na ce mishi eh. Ya nemi wuri ya zauna ya ɗora hannu a cikin nawa yana ƙoƙarin jin motsin da na gaya mishi. Sai kuwa ya ji ya kalle ni. Anya kuwa ba ciki ne da ke ba kuwa Zuwaira? Kin ga fa tun da kika yi al'adar nan sau ɗaya ba ki sake ba. Sannan ga shi yanzu cikinki yana motsi. Ai ba zai yiwu ki yi ƙiba haka ba. Na zuba masa ido ina kallon shi, ya ce ko kuma bari in je in gaya wa baba in ji abin da za ta ce. Na yi maza na ce mishi a'a kar ka gaya mata, bari in je in ɗora girki na. Murhu 2 zan yi yanzun nan zan gama. Ya ce mini to yi sauri dan akwai wani labari da nake son baki. Amma sai kin yi wanka kin shafa. Kwana 3 ne kawai bayan nan na ga su baba da Baba Rabi sun san ciki ne da ni, shiru dai kawai suka yi. Wanki na zo karɓa wurin Baba Rabi kamar yadda na saba yi. In zan yi nawa in haɗa da nata, sai ta ce mini wai a'a ita ta yafa wankin nan, yanzu in ji da kaina kawai za ta rinƙa yin kayanta. In ya so in Allah ya sauke ni lafiya na gama jego na yi mata. Daga ni har Alhaji kunya ce ta kama mu, shi kan miƙewa ya yi ya bar ɗakin ya bar ni ina mutsu-mutsu. Baba kuwa ya yi ta yi mata faɗa yana faɗin wannan wani irin girma ne. Ba dama ki ce mata kin hutar da ita wankin kawai sai kin tsaya yi musu bayanin dalili. Ban gani kawai na yi baba ya tara lodin itace a bayan kicin har sai da ya ƙere tsawon kicin ɗin. Ran nan ina hira ni da baba da Baba Rabi, Alhaji ya shigo ya tsugunna ya gaishe mu. Dabarar da ya gano kenan wai in gan shi zai wuce ɗaki. Baba ya kalle shi ya ce mishi, in watan nan ya ƙare Zuwaira za ta dawo ɗakin uwarta domin haihuwa kar ta zo mata cikin dare. Ba ta sani ba. Alhaji ya sunkuyar da kai ƙasa ya yi shiru ya ƙi amsawa, ya sake tambayar shi, to ko za a bar maka ita ne tukunna? A nutse ya amsa mishi eh. Baba ya ce to me za ta yi maka? Baba Rabi tana dariya ta ce ka ji mini malam, shi da matar shi ka tambaye shi me za ta yi mishi? Ya ce to kar in ji na gaya maka kar ka yadda ka matsa mata. A haka muka yi zamanmu ni da Alhaji, komai a nutse yake aiwatar da shi. Ni ma kuma na bai samun wata matsala a tare da ni, don haka hankalin shi a kwance yake. Gashi don gaba ɗaya wannan dalilin ya sa ko na nemi bijire mishi bai ɗaukan a takure nake, sai ya ɗauki matakin yin rarrashi da ba da haƙuri. Ran nan cikin dare na baro mishi shimfiɗar shi. Bayana ya amsa gaba ɗaya wani irin kiɗimammen ciwo ya kama ni. Dan gani yake tamkar shi ya jawo mini ciwon. Ya yi yunƙurin zuwa kiran Baba Rabi ya kasa saboda tsoron kar su gane an yi. Ni ma a tsorace nake don haka na ce mishi ya bar ta kawai. Na yi shi kuwa sai faman kamo ni yake yi yana ta kuka tare da yi mini alƙawarin daga yau ba zai sake kula ni ba.
Zuwa can dare ya yi nisa sosai na ruɗe na kiɗime. Na yi zaton mutuwa zan yi, na kalle shi cikin rawar jiki da rawar murya na ce mishi, wani abu zai fasa cikina ya fito. Da sauri ya tafi kafin su dawo har abin da ke son fitowa ya fito. Na yunƙuro ina kokawa don in ga ko menene saboda ban yi zaton haihuwa na yi ba. Sai ga su sun shigo daidai yaron yana atishawa. Nan Baba tana salati tana faɗin, ai haihuwa ta yi, ga yaro nan. Ta sa hannu ta ɗauke shi, nan da nan aka taso mutan gida aka fito da ni daga ɗakina aka kai ni ɗakin Baba. Bayan an hura wuta a ɗakin na hau gado na kwanta. Gani nake tamkar ba haihuwa na yi ba. Sai zazzaro ido nake yi ina kallon mutane. Ina jin matan yayan Alhaji suna cewa ai da an bar ni a ɗakina kawai, don su ba su ga amfanin ɗauko nin ba. Wata ma har tana cewa kin ga yaron kuwa kafin a wanke shi ai duk jikin shi ƙazanta ne. Ba su rabu da juna ba har ta haihu, ni dai na yi lamo na rufe idona kamar ina bacci. Nan kuwa ba bacci nake yi ba, cikin zuciyata dai tsoro nake ji kar ita ma Baba Rabi ta gane hakan. Ta yi farin cikin Baba bai misaltuwa, sai kaiwa da kawowa yake yi, so 10 ya shigo gidan nan so 10 zai tambaya. Shi wannan mutumin fa? A ce mishi shi ma ƙalau ɗin shi. Ni kam ko kallon yaron ban yi ba saboda kunya. Wannan ɗa da karambani yake, wai shi kuma da malam yake kama. Wannan al'amari ya yi mata daɗi, don duk wanda ya zo barka in ta miƙa mishi yaron sai ta gaya mishi. Ga shi nan karan bana ya tsallake iyayen shi kaf gata ɗaya. Sai a yi dariya a ce to Baba ai shi ne mijin na asali. Ta ce a'a mijin ƙazanta dai ko. Alhaji yakan yi ƙoƙarin shigowa wurina a ɗakin Baba Rabi. Wai kar ta riƙa mutuwa.
Tai ta lura da wutan wai don ya tafasa tukunna. A duk lokacin da ya shigo zuba wa yaron ido yake yi yana kallon shi. Ɗan miƙo mini shi nan. In ce mishi a'a idan Baba Rabi ta shigo ta same ka fa. Sai ya ɗan yi waiwaye ko zai ganta tana zuwa. In bai hango ta ba sai ya yi maza ya ɗauke shi ya ɗan jujjuya shi ya mai da shi ya kwantar. Sai ya kallan ya ce mini a gadona zan rinƙa kwanciya da shi, mu bar ki a naki gadon. Don kar ki zo ki danne mini garin wannan wawan kwanciyar naki. In ce mishi, ya zaro ido yana kallo na. Wai nan wankan bangali kike yi? Ba yadda zan yi ba, na san abin da zan yi, ai lokacin da zan buƙaci dawowarki ya yi. Ranar suna Baba ya raɗa wa yaro suna Aliyu, takwaran babana kenan. Ni kaina cikin zuciyata na yi murna. Tun da aka yi suna kullum aka yi mishi wanka aka sanya mishi kayan shi. Wurin Baba ake kai shi ya yi ta bacci. Har sai ya farka sannan a dawo da shi a ce in ba shi nono. Satinmu 3 ran nan aka tashi baya kama nono ya sha. Cikin shi ya kumbura har ya haura kan ƙirjin shi. Sai nishi yake yi ɗaiɗai alamar dai baya cikin hayyaci. Su jiƙa wannan su bashi, su jiƙa wancan su bashi. Ni kam ina kwance har ma bacci ya ɗauke ni. Na ji Baba Rabi tana faɗin magana cikin kuka. Dama zuwa kai mu ganka ka koma? Na shiga dube-dube don jin maganar tata da kuma haƙurin da ake bata. Lokacin ne na hango yaron shimfiɗe a tsakar ɗaki. An riga an naɗe shi cikin zaninta. Baba ya zo ya tsaya a bakin ƙofa ya ce mata, miƙo mini shi nan. Ta miƙa mishi suka tafi, ita kuma ta ƙara tsananta kukan da take yi. Shi kanshi Alhaji kasa haɗiye damuwar shi ya yi kan rasuwar yaron. Har na ji Baba yana ce mishi, sai ka yi haƙuri, wannan sai an je can za a more shi, haihuwa kuma ai soma ta kuka yi. Ni kam na haɗiye babu wanda ya gane damuwata. Sai dai kuma na shiga wahala da ciwon nono. Ga shi a yanzu ruwan zafi da ake kwara mini safe da yamma ƙona ni yake yi.
Ba na son wankan, ba abin da nake so irin a ce an gama wankan nan. Ga shi kuma sai na jiyo maganar cewa wai 42 zan yi. Ran nan Alhaji ya dawo daga kasuwa da yamma ya shigo wurina ya zuba mini ido yana kallo na cikin tausayi. Daga gobe dai na kalle shi cikin nutsuwa na ce mishi, ai 42 aka ce zan yi. Ya sake kallo na ya ce, har da babu yaron ma? Zuwaira, ba za a tausaya miki ba? Kin fa rame. Ban tanka mishi ba. Ya juya ya fita. Ban san me ya faru ba ko kuma me ya yi. Illa dai kawai na ji Baba yana cewa Baba Rabi, ke Rabi, ki bai wa yaron nan matar shi, ki bar wankan nan haka. Wataƙila kin ga ya gama zagaye-zagayen shi ban kula shi ba, to jiya ya fito fili ya yi mini magana. Ya ce a yi haƙuri a bar wankan haka. Baba Rabi ta ce, to ai bata gasu ba. Ya ce, eh, maida mishi ita. In ta sake wata haihuwar, kya haɗa gaba ɗaya ki gasa ta da kyau, amma yanzu yana ganin. Ƙememe Baba Rabi ta yi, ai in na zo wata haihuwar sai in rinƙa kumburi, jikina ya ɗanyance. Ya ce, to babu laifi Rabi, riƙe ta ku zauna. Alhaji ya mai da ɗakin Baba Rabi ya zama nan ne wurin zaman shi. Yana fitowa daga sallar asuba nan zai zo ya zauna. In an ce in fito a yi mini wanka ya rinƙa tsaki kenan yana cewa, don ta san wahala kike sha, in yi kamar ban ji shi ba. Da daddare ma in ya fito daga wurin yawon shi nan zai zo ya zauna suna hira da shi da ita. Tun tana amsar hirar har ta koma gyangyaɗi, sai jifa-jifa ne za ta rinƙa amsa abin da yake gaya mata, ni kuwa in yi ta bacci na. Ran nan ina jin Baba yana ce mata, ai maganin ki kenan. Duk inda kika ɗan ga tashin asuba. Wannan dogon hirar da Bello yake yi miki, ai ke ma kin san abin da yake nufi da matar shi take ɗakin shi, kina ganin shi ne a ɗakin ki da daddare? A hakan dai sai da ta yi mini wankan wata 2 safe da yamma, sannan ta sa aka gyara mini ɗakina fes, aka wanke mini kwanukana da tasoshina, aka sake jere ɗakin yayi ras. Da Alhaji ya shigo mata hira da daddare ranar ta ce mishi, ba ni wuri bacci zan yi, gobe war haka in ka dawo za ka samu matarka a ɗakinka. To haka aka yi na dawo ɗakina ina tare da mijina muna zaune lafiya. Babu wanda ya taɓa sanin tsakaninmu akan wani saɓani. Yana matuƙar sona, yana matuƙar kyautata mini. Kowane lokaci idon shi a kaina yake, ga iyayenmu da ke matuƙar sona suke kaf-kaf da al'amurana. Sai dai shiru babu ciki, babu alamar shi. A wannan lokacin ko atishawa mai ƙarfi na yi sai Baba Rabi ta ce, ai ina jin juna biyu ne da ita saboda tsananin matsuwarta da son ta ganni da ciki. Nan da nan sai ta shiga yi mini jiƙe-jiƙen sauyoyi wai maganin haihuwa. Shi kuwa Baba sai ya ce mata, da kin yi haƙuri, ita haihuwan nan in ta tashi zuwa ai za ta zo, da can saiwa aka bata? Alhaji da kanshi ya soma matsu. Ɗan ƙanƙanin abu ne zai faru sai ka ji yana cewa da yanzu yana nan da an yaye shi. Gashi har yanzu shiru, me ya faru ne? In yi da gani har da raba shimfiɗa da kike sawa muna yi, daga yanzu ba zan sake yadda ba. Yayin da Alhaji yake waɗannan maganganun a ɗaki, su kuma matan tsakar gida cewa suke yi, ai ita mace in ta cika mannewa miji ma haihuwa gagararta yake yi. Da na gaji da irin fitinar shi sai na ce mishi, da ka ɗan rinƙa bari na ina hutawa. Saboda ya ce rabu da su, ba su san komai ba, kar ki rinƙa zama a wurin hirarsu. In ce mishi to. A wannan lokacin ne Alhaji ya zama saurayi sosai, ya kuma haɗa ƙarfin shi wuri ɗaya ya murje ya yi kumari. Kwarjinin shi ya soma bayyana sosai. Kyansa ya ƙara fitowa, ga shi ya soma samun barka sosai. Sai ka ga alheri ne ke ta faman shigowa fiye da yadda aka yi zato. Ni kaina yanzu ne ya dace a ce na zama budurwa, shekaruna 17 ne. Na yi kyau har ba a magana. Na riga na san daɗin mijina, yanzu ne na ƙara fahimtar aure sosai.
In muka shiga ɗaki ni da Alhaji mu kaɗai muka san abin da ke faruwa. Shi kuwa Alhaji dama za ni ce ta tadda mu je mu, don haka da rana ma barin kasuwa yake yi ya taho gida. Duk lokacin da zai shigo kuwa ba zai shigo haka ba, sai ya riƙo wani abu ya ce, "Raba ki kai wa su baba da mutanen gida, ke ma ki ɗauki naki."
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.